Kira kuma za ka yi akan malaman wannan ƙasa, musamman abubuwan da suke faruwa a yanzu?
To, alhamdulillah, zan yi kira musamman ga malaman addini, musamman yawan rigingimu tsakaninsu. A ce wancan malami ya taɓa wannan malamin, wannan malami ya taɓa wannan malamin. Ya kamata su sani cewa su ne madubin al'umma, su ya kamata mu kalla mu san menene ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bai kamata a ce wannan malami na cin zarafin wannan malami har ya kai da zuwa kotu, wannan malamin ya kai wannan malamin kotu ba. Ba daidai ba ne ba, kuma wannan yana tozarta addinin Musulunci. Kuma mu sani cewa malaman Najeriya, musamman malamai musulmai 'yan arewa, duk wata rigima da ka sani Kiristoci suna yi, amma ba sa fitowa su kalubalanci junansu, ba sa fitowa su ci mutuncin junansu. Kuma mu sani cewa duk wannan rigingiman da ake, ya kamata su shagala a kan ɓangaren wannan 'yan uwanmu Kiristoci da kuma ɓangaren Musulunci, wanda a juna kullum su ba fatan su su ga sun haddasa fitina, sun haddasa rigima a cikin al'ummar musulmi. Da haka ya kamata mu fahimta cewa rigima tsakanin malamin addini da malamin addini, ko bambancin aƙida, ko bambancin ɗariƙa, ko bambancin ƙungiya, ba zai haifar da komai ba a Najeriya, sai dai haifar da raina malamai da kuma raina addinin Musulunci. Musamman kwana-kwanan nan akwai abin da ya faru tsakanin shi babban limami na masallacin Abuja da kuma Dr. Abdullahi Gadon Kaya, wanda wannan abu bai mana daɗi ba, kuma abun kunya ne, abun ban haushi a ce malaman Musulunci, jagororin al'umma, amma suna yi wa junansu irin wannan abu. Wannan ya kamata mu sani cewa addinin Allah addini ne a tsaye, ko da ku ko ba ku, addini zai iya tabbata, kuma Musulunci yana nan kafin kuma ya zo, sannan bayan kuma za ku tafi ku bar shi. Mu sani cewa koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi bai gadar da mu cin zarafin junanmu ba. Koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi bai gadar da mu wulaƙanta junanmu ba. Koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi bai gadar da mu tozarta yan uwanmu ba. Domin ba wani addini da ya zo da tsari na ba wa kowane addini haƙƙin shi sama da addinin Musulunci. Kuma ba wani annabi da ya zo da abu mai kyau wanda yake da mahimmanci, wanda kuma in an kalle shi zai zama madubi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina kira da malaman ɗariƙa ne da kuma malaman Izala, har ga malaman Shi'a, su sani cewa addini fa kowa yana da 'yancin ya yi addinin da ya ga dama. Kowa yana da dama ya yi ibada da yake so. Kowa yana da dama ya bauta wa Allah da yake so ya bauta mishi. Kamar yadda Allah da kansa yake cewa a cikin Alkur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah da kansa yake cewa in ka ga dama ka zama mumini, in ka ga dama ka zama kafiri, in sha'a falyu'min wa in sha'a falyakfur. Da haka babu tilas, babu dole ka ce sai ka zama musulmi, babu tilas, ba dole ka ce sai ka zama kirista. Ra'ayinka ne, in kana ganin ka zaɓi shiga wuta, ga hanya nan. In kana ganin ka zaɓi shiga aljanna, ga hanya nan. Kamar yadda Allah da kansa ya ce, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ga hanyoyin na baka guda biyu, hanya ɗaya ta gode min ne, hanya ɗaya kuma ta kafirce min ne. Ma'ana kenan ga hanyar aljanna, ga kuma hanyar wuta. Da haka ina kira da malaman Najeriya, musamman musulmai, da su kiyaye, su daina tozarta mana addininmu. In ma kana Izala, ko kana Ƙadiriya, ko kana Tijjaniya, ko kana Shi'a, ka riƙe ra'ayinka, ka daina haddasa fitina ko haddasa bala'i ko haddasa masifa a cikin al'umma. Kuma mu sani cewa Manzon Allah sallallahu zai shari'a ga dukkanin malamin da ya raba kan al'umma.
Iyayenmu in aka wa 'ya'yan ku fyaɗe. Ku zo ku sanar kafofinmu, babban ofis karkuru ne. Hakin ku cikin salama mu bi muku doka ta karaɗe. Global ce ta farko mai kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa.
Global Community for Human Rights Network.
Global Community for Human